Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hanan take cewa akwai wani abu ne? Zan koma falon. Kar ki damu ƙanwata, idan ma akwai, I will take care of it. Ras gabanta ya faɗi ta tuna ranar farko da ya kwana. Sai ta tiririce ta yi gaba wajen TV kamar za ta ɗauki abu. Sai kuma ta dawo baya ta kasa fita. Aishan na lura da ita sai da ta ɓata wasu mintuna sannan ta juya ta fice kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Tana fita ya miƙe ya koma one seater da ke gefe ya zauna ya ciro wayarsa ya kunna ta. Ya hau daddannawa yana ba da fiye da rabin hankalinsa a kanta. Satar kallonsa take yana sane da ita, ya yi kamar ba ya ɗakin. Shiru kamar kurame. Muryarta ce ta koma ciki, ta dinga wasa da hannunta tana jin wani irin yanayi na shigarta. Kallonta ya yi suka haɗa ido ya maida kansa ga wayar yana sake zooming ɗinta sosai ta cikin wayar. Tun zamansa yake morewa da kallonta ba tare da ta sani ba. Sai a lokacin ya sake ganin kyawunta da Allah ya ba ta. Inda ba ta da maraba da kyawawan matan Sudan ko Ethiopia. Sai dai skin colour ɗinsu ya sha bamban inda take fara tas, don har wani ɗaukar ido farin take yi. Ya jima sosai yana zaune yana aiki ɗaya shi kaɗai, yana murmushi a duk acting ɗin da zai ga ta yi. Sai mutsu-mutsu take ta kasa zama waje ɗaya, ta tsuke bakinta ta buɗe duk ita kaɗai. Alamar tana son yin magana amma ta rasa inda za ta yi ta fara. Dare ne ya fara yi sosai ta soma hamma sai dai nauyin kwanciya take a gabansa. Ga shi ba shi da alamun tashi ya tafi. Miƙe ƙafarta ta yi ta jinginar da kanta a jikin filo ta rufe idonta. Tasowa ya yi daga inda yake zaune ta buɗe idon da sauri jin mutum a kanta. Ya zagaye hannunsa a tsakiyar cikinta ta ja numfashinta tana zaro masa ido. Ɗauke kai ya yi kamar bai ga me ta yi ba, ya gyara mata kwanciyar yadda za ta ji daɗi. Ya rufa mata blanket har wajen chest ɗinta sannan ya juya ya koma inda yake zaune ya ci gaba da zamansa. Kaɗan-kaɗan take buɗe idon tana satar kallonsa, da ta ga zai juyo sai ta rufe idon tana sauke ajiyar zuciya. Tasowa ya yi ya duba magungunanta sannan ya duba progress report ɗin. Ya ajiye ya kashe wutar ɗakin ya kunna heater amma very low ɗakin ya yi ɗumi. Ɗakin ya yi ɗumi kaɗan sannan ya kashe ya hau gadon ya kwanta. Ya matso jikinta sosai ya zagaye ta da hannunsa. Tsoro ne ya kama ta ta matse jikinta tana tuna abin da ya faru ranar. Tana jin sanda ya sauke doguwar ajiyar zuciya sai kuma ta ji ya jawo blanket ya rufa musu har kansu. Tsit ta yi ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta dinga fitar da numfashinta a hankali kamar mai tsoron ya ji. "Can I kiss you?" Ta ji muryarsa so deep a kan fuskarta. Girgiza masa kai ta yi da sauri. Tsoro na sake shigarta. "Please, don Allah." Ya yi maganar yana sake matsawa. Rintse idonta ta yi ta sake ƙanƙame jikinta. A hankali ta ji ya ɗora lips ɗinsa a saman nata. Sannan ya shiga kissing ɗinta a hankali in a gentle manner. Hanan ta yi tsaki ya fi sau 10 tana sakewa. Hankalinta yana kan ɗakin ga shi ta san ba ta da damar shiga. Tunanin gida ta yi, ta ji kawai gwara ta tattara ta koma don ba za ta iya ɗaukar sabon iskancin da Aishan ta tsiro ba na kula Rafiq ɗin. Da ƙyar ta samu ta yi bacci bayan ta ci kuka ta ƙoshi. Ta yi alƙawarin tafiya don ba za ta iya ci gaba da zama ba in dai har za su ci gaba da kasancewa tare. Zagaye yake ta yi a tsakanin falon zuwa balcony, kansa ya ɗaure da al'amarin. Duk da ya san babu mai iya masa haka sai Khalid, bai san iyakar hatsabibancin yaron ba. Amma yana mamakin yadda yake amfani da technology yake abubuwa da yawa da suke da girma da ɗaure kai. Bai taɓa tunanin Khalid ɗin zai zame masa matsala ba. Da gaske yake son shi, soyayyar ta sa ya kasa cutar da shi tun ranar da ya fara ɗora idonsa a kansa. Ya kuma raine shi irin rainon da ya san zai samu a wajen Abdallah ko ma fiye.
Bai san me ya hau kansa a lokacin ba har ya aminta da muradin zuciyarsa ya raini maƙiyinsa. Ya kasa cika umarnin abin tsafinsu. Hakan ya saka fushi mai tsanani a kansa har ya yi alƙawarin kawo musu zuciyar Abdallah baki ɗaya don ba zai iya yarda a cutar da Khalid ba. Komawa ya yi ya zauna a kujerarsa ta gado ranar da aka kawo masa Khalid ɗin bayan karɓo shi a hannun Maryam da Muhammad. A ranar ne Allah ya ɗora masa mahaukaciyar soyayyarsa shi da mai ɗakinsa. Dama ba su da ɗa namiji, shi ya sa suka ɗora masa son duniya. Hakan jarabawarsa kenan a lokacin da yake ganin babu abin da zai gagare shi, sai ga shi ya raini abin da zai zamar masa matsala a rayuwarsa. Ba ya jin zai taɓa iya cutar da Khalid ɗin, amma ba zai bar shi ya ɓata masa plan ba. Ya ɓata masa abin da ya daɗe yana buri da ƙulafuci. Idan har ya ɗauke ɗamarar rigima da shi, idan har ya shirya masa, shi ma zai shirya masa. Ba zai karaya ba domin shi ɗin ba ƙaramin mutum ba ne da zai haƙura da burinsa. Duka a tarin dukiya da ma'adanai masu yawan gaske na tattare da muƙullin nan. Kuma ko da abin da zai yi na ƙarshe kenan a rayuwarsa, sai ya mallake shi. Zai jira lokacin da zuciyar Abdallah za ta zama mallakinsu, a lokacin ne zai yi komai. Wayarsa ya dinga juyawa hankalinsa a matuƙar tashe. Bai duba kyamarar da ya saka a jikin wata kujerar falon Mr. President ɗin ba sai yanzu. A lokacin ne ya ga komai da ya faru lokacin da Hajiya ta shaƙa masa abin. Sau tari yakan shiga gidan a matsayin Rafiq ya yi duk abin da yake so ba tare da kowa ya gane shi ba. Yana sane da duk wani moves na Rafiq ɗin, sannan sanin baya ƙasar yanzun ya hana shi zuwa gidan, amma yana buƙatar ganin baban. Yana buƙata sosai. Baƙin cikin shi ɗaya da babu kyamara a cikin bedroom ɗin. Ya yi hakan ne kuma don ganin bedroom ɗakin sirri ne, amma ya zamar masa dole ya shiga gidan. Lambar Rafiq ɗin ta London ya laluba ya kafe ta da ido kamar mai son gano wani abu. So yake ya kira shi su yi magana, amma kuma bai shirya sanar da shi komai ba. Yana buƙatar tashin Ammi, wanda a lokacin tana tashi ta zauna, magana ce kawai ba ta yi, shi ma ana kan magani sosai na Islamic da na asibitin ma. Inna Wuro da wasu su biyu ke kula da ita, sai Arɗo da yake taimaka musu da wasu abubuwan. Duk da suna cikin tunanin ɗansu, amma hakan bai hana su ci gaba da kula da ita ba. Inda Khalid ya rufe su a kan maganar ɗan nasu da Hajiya ta saka aka ɗauke shi tun bai kai wasu shekaru ba. Amma kuma ba su sani ba shi da kansa ya musu abin da ba za su taɓa mantawa ba, ba za su yi da na sanin taimakawa Amman ba. Fasa kiran ya yi, ya ajiye wayar yana sake shafa kansa, sai kuma ya kwanta yana tunanin zuwa Sudan a cikin satin. Yana so ya je ya gan su ya kwantar musu da hankali don a waya ba zai yiwu ba. Amma sai ya fara ganin baban ya kuma tabbatar da abin da yake faruwa. Abubuwan sun ɗau zafi sosai, hakan ya saka jita-jita ta sake yawa a tsakanin al'umma, har gidajen wasu jaridun suka fara wallafawa a shafukansu a kan abin da yake faruwa da Mr. President. A lokacin ne Rafiq ya ɗauki wayarsa da niyyar kiran Ivy da Mudan, sai ya ga notification a saman wayarsa daga wani babban gidan jarida na ƙasa. Da sauri ya shiga link ɗin don ya karanta labarin sosai. Miƙewa tsaye ya yi da sauri bayan gama karantawa ya shiga neman layin Alhaji, domin ya san shi kaɗai ne zai sanar da shi abin da yake faruwa. Yana riƙe da wayar a kunne yana zagaye a ɗakin kamar ya gan shi a Najeriya yake ji. Sai da ta kusan katsewa sannan Alhajin ya ɗaga. Rafiq. Jin yanayin muryar Alhajin ya gane dare ne, ya manta ma shaf da dare ne saboda tsabar ruɗewar da ya yi. Ban san dare ya yi haka ba wallahi, babu komai, kuna lafiya, ya jikin nata? Lafiya lau alhamdulillah, masha Allah. Na so na kira kuma wani abu ya samu baba? Rafiq, kana ji? Tabbas Abdullahi na cikin mawuyacin hali. Yana buƙatar addu'a domin yana cikin halin ciwo, mun rasa yadda za mu yi. Ga ƙasa ta fara buƙatar bayani a kai. Ina tunanin gobe za a sanar kawai, idan ya so sai a yi abin da ya dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi haka? Wallahi ba za mu ce komai ba saboda har yanzu ba a gano musabbabin abin da ya same shi ba. Suna dai ci gaba da aiwatar da bincikensu. Wani abu mai zafi Rafiq ɗin ya haɗiye kafin ya ce Allah ya ba shi lafiya. Amin, addu'ar kenan Rafiq, amin ya Allah. Ajiye wayar ya dafe kansa cikin tausayin mahaifin nasu. Ya daɗe da sanin akwai abin da yake faruwa Da bai sanar da shi ba, amma dukkan alamu sun nuna yana cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Labarin rashin lafiyar baban ya shafi kaso mafi yawa na walwalarsa. Ya koma kamar Rafiq ɗin da da babu walwala babu sakin fuska. Hanan ba ta jin daɗin yadda yake nunawa kamar ba ta existing a wajen. Inda Aisha ta sake shiga damuwa sosai. Ranar ya shigo bayan dakta ta gama duba ta ta fita, ya zauna kamar ko da yaushe ya yi shiru ba tare da ya sake cewa komai ba. Kasa haƙura ta yi bayan ta tattaro kalamai ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Mene ne yake damunka?" Ɗagowa ya yi da mamaki don bai yi tunani ba. Girgiza masa kai ta yi, hawaye na taruwa a idonta. "Ba ka da lafiya ne? Me kika gani?" Ya ce yana miƙewa. Shiru ta yi don ba ta san me za ta ce ba. "Babu komai, kawai stress ne, kin ji?" "I," ta amsa ba don ta yarda ba. Juyawa ya zai bar ɗakin, sai kuma ya dawo baya ya kama hannunta ya durƙusa a gabanta. "Baba ne ba shi da lafiya, please pray for him. Ba a san mene ne yake damunsa ba. Numfashi kawai yake, apart from that babu abin da ke motsawa jikinsa." Tausayinsa ta ji sosai a karon farko tun bayan fara ba wa zuciyarta damar sanin waye shi ne ma. "Zai samu sauƙi insha Allah, zai samu sauƙi," ta ce tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. "Allah ya ba shi lafiya, zai samu sauƙi." Ta sake ɗorawa, kansa ya samu da ɗorawa a saman cinyarta, ba ta hana shi ba, ta saka hannunta ta ɗora a saman kan nasa. Ya lumshe idonsa yana jin tashin hankalinsa na raguwa. Bigewar da ta yi da ƙofar ya saka Aishan kallon ƙofar, bai ɗago ba ya sake gyara kansa. Wani kallo Hanan ɗin ta yi mata wanda Aishan ta gane na zallar kishi ne. Tun ranar da ta gano chatting ɗin Hanan ɗin ta canza mata sosai. Take kuma ƙoƙarin kulawa da Rafiq ɗin ko da bai nuna mata ya san tana yi ba. Hakan ya ƙara tunzura Hanan ɗin take nuna mata ƙiyayya ƙarara. Kallon banza Aishan ta yi mata, ta sake gyara hannunta a cikin gashin kansa. Ta ce, "Haramun ne shigowa mutane ɗaki babu sallama. Kin sani idan kin je makaranta." Daurewa Hanan ɗin ta yi ba ta kutuntuma mata zagi ba. Ta yi ƙoƙarin danne zuciyarta ta ce, "Ku yi haƙuri," sai ta juya ta buga ƙofar da ƙarfi. Murmushi Rafiq ɗin ya yi, ya ji daɗin buɗewar bakin Aishan domin ya shirya tunkarar Bashir da Hajiya a komawar nan da za su yi. Kuma ya san dole hakan ya shafi Aishan, shi ya sa yake so ta ware ita ma ta koyi ƙwatar wa kanta ‘yanci. Ko da ba ya kusa za ta zame wa kanta da shi ma garkuwa. Sun daɗe a haka kamar kar ya tashi yake ji, ita ma kuma ba ta son ya tashi. Domin tana jin daɗin kasantuwarsu waje ɗaya ko da babu wata magana tsakaninsu. Sai da ya ga kamar ƙafarta ta gaji sannan ya tashi ya haye gadon ya kwanta rigingine. A lokacin wayarsa ta ɗau ƙara, ya ciro ta yana kallon baƙuwar lambar Najeriya. Ɗagawa ya yana tunanin waye, tunaninsa ya katse. Jin wata murya da ta fi kama da tasa. Kamar ka yi magana ne a wajen da yake empty ka ji echo ɗin muryarka na amsawa. Sake sallama ya yi don tabbatarwa, aka kuma amsawa da irin tasa muryar. "Rafiq," ya ambaci sunansa yana matsawa jikin window. "Na'am, waye don Allah, kana ji na?" Sai kuma wayar ta katse, ya yi saurin yin baya da sauri amma sam ta ƙi shiga. Gwadawa ya ci gaba da yi amma still ta ƙi. "Check your email." Ya ga message daga email ɗinsa ya nuna. Buɗewa ya da sauri, idonsa ya sauka a kan hoto. Hotonsa sanye da kaya irin na 'yan Sudan, ya yi naɗi da rawani irin yadda suke yi. Bai taɓa zuwa Sudan ba, bai kuma taɓa saka kaya irin wannan ɗin ba. Ya kuma san ana yin photoshop wajen gyara hoto da nuna kamar gaske ne, amma wannan ya wuce haka. Ya wuce a ce photoshop ne. Ya fi kama da hoton gaskiya. Kansa ne ya ɗaure ya sake yin ƙasa. Ya dawo sama da sauri yana duba sunan Khalid Irfan. Wani email ɗin ne ya sake shigowa, ya buɗe da sauri. "Kar ka damu kanka da tunani, ba kai ba ne a hoton. Ina roƙon alfarmar sake amfani da sunanka a karo na ba adadi. Zan kula da Baba, ka kular min da ƙanwata. Irfan Khalid." Tashi ya ya fita da sauri, ta bi shi da kallo tana mamakin irin ɗabi'arsa. Yanzun zai rikice ka kasa gane kansa ma baki ɗaya. Tana zaune tana cin apple bayan gama dinner, sun yi waya da Hajiya Hindu a kan aikin da ta ba ta Na Rafiq da matarsa. Ta kuma tabbatar mata da babu wani abu da zai faru tsakaninsu. Hakan ya yi mata daɗi ganin yadda komai yake tafiyar mata a yadda ta so. Sai dai ba ta sani ba, Papa ya yi amfani da ita ne wajen cimma nasa burin. Motsi ta ji, ta yi kiran security ɗin wajen ta ji shiru, ta tashi ta buɗe ƙofar da nufin ganin waye. Ta gan shi a tsaye yana kallon ta, fuskarsa ta yi masifar ɗaurewa saboda ɓacin rai. "Rafiq, yaushe ka dawo? Kai kaɗai ne? Ina Aishan?" Ta hau leƙe bayansa, wuce ta yi ya shiga ɗakin, ta biyo shi tana masa magana. Bai tanka ta ba, ya hau birkice ɗakin yana neman abin da ya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.